Cikin wani hadisi da Imamu Turmuzi ya fitar, yake ba mu labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wasu mutane musulmai guda biyu mafi ƙaranci ko sama da guda biyu da za su haɗu su ce wa junansu assalamu alaikum, su haɗa hannunsu. Wannan gaisawar da za su yi kafin su saki hannunsu, Allah, Annabi ya ce Allah sai ya kankare musu zunubansu, kamar yadda bishiya in ganyenta yayi kyau ya bushe, in aka yi iska za ka ga ƙasan bishiyar gaba ɗaya busasshen. To haka Allah yake kaɗe wa mutane zunubansu sakamakon wannan gaisawa da suke yi. Lalle gaisuwa tana da muhimmanci a tsakaninmu. Gaisuwa tana sa ƙaunar juna. Gaisuwa tana sa mutane ba su wayi gari a cikin aljanna ba su san wani abubuwa da suka yi na alkhairi mai yawa a tsakaninsu ba. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wani hadisi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na mai tafiya a ƙasa yiwu wanda yake zaune sallama in ya zuciya ce assalamu alaikum. Me na kan keke ko babur yiwu mai tafiya a ƙasa sallama in ya zuciya ce assalamu alaikum. Na mota yi wa na babur sallama. Haka mataki na mataki a dai ya haɗa sallama a tsakanin mutane, kada mutane su zauna ba sa yin sallama a tsakaninsu. Za mu gane amfanin sallama ko lokacin misali lokacin da aka yi bama bamai aka yi tsoro shekarun baya, Allah kai ya maimaita mana wannan yanayi. A wannan lokaci za ka ga yadda ake tsoro, kowa mutane yana wannan yana tsoron wannan, wannan yana tsoron wannan. Amma wallahi in ka taho kusa da mutum ka ce masa assalamu alaikum baka san shi ba, sai ya samu nutsuwa da kai, ya san wallahi ba za ka cutar da shi ba. To wannan amincin da Allah ya bamu labari za mu samu a kiyama saboda sallama, to irinsa gashi nan a duniya ma an bamu misalinsa. Kowa yana ɗari-ɗari tsoro na kai ba a san me mugu ba, ba a gane nagari. Amma in ka to ka ce assalamu alaikum, wallahi mutum yana da cikakken nutsuwa a kanka 100% ya san ba za ka cutar da shi ba. Ɗan uwa, mu yaɗa sallama a tsakanin mu, mu yaɗa ta tsakanin maza da mata, manya da yara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muhammadur Rasulullah. La